Sannan kuke sati, kai cancanta da kai maza ke sarki, sannan kuma cikin sarkashi ya sa wasu latti, sabulun wanke zuciya idan kai datti, yan uwa ba hutu ta zama lahuti, ta hakikar malakota cikin jabaruti, shi kai ne nasu da samuwar maruti, shi kai ne kunkutu cikin jannati, masu zance da abu kai masa masu sauti, wanda jallan suna cikin tajallin zati, ga su gobe su gargare cikin sifati, yanzu kai ya da kai a kai wa kowa kanti, masu harkoki ma da kai suke harkati, ba abin mamaki su kan yi koma binti, ba mu shakkar kuma da ko muna kan titi, wanda ta tattare cikin kudurati, cewa halin ƙaunar ka ya zama halati, masu kuɗi a cikin ka ya zama wata zakati, kai kamar abadi ya gani tuwar azalati, shimfiɗar shari'a zantukan cikin taurati, bayyanar farko a gini ta dannin sati, koyuwar gaiba lokacin da ne aukati, wanda gausi na yi da dare daraja, yaban masu yabo ana kamar wace baiti, masu neman su sani ka sun riga sun dace, masu yin dama sun shige cikin wani bati, masu dogon nasaba da kai su kai miƙati, Shehu kai ne kai gurguru da zancen kuti, malamai yawa cikin ka ne suke ta salati, zakirai da zikiri da kai cikin zikirati, zakirai yau sai rikice cikin hidimati, tabbatar abadiya tana cikin azalati, ya abin neman talikai makoyar zati, kai nake ta yabo shewa a cikin hawayati, ya yi kafin adam da ya yi daga hujjati, Shehu kai ne sirrin da na yi kai zati, wanda dumbu sirri da kai ya sa na salati, haskakar alfazati ya ta kallin zati, kai ka san annabi kai kadai kake masa baiti, sannan abu da ai ya din madogara ya ce, bayyanar gausi ce ta kore dukan bukati, samuwar Shehu ta zo da dukkan rabati, ambatan ka karan shi ya kore da illati, lafiya gausin layi mun bauta da ce, ka zama ruhin kunya sanin azalati, ka zama ruhin nuri bayyanar nurati, dowarar manya bayyanar salatin fati, sahibul faida garkuwa ga mai maulati, da da kowa cikin shiru ko sauti, ta ga dallin ƙarshe a cikin azalati, walwali mai sheki a ana ya kuti, kan wata tafi ciki ka yanki filoti, sha yabo sha fagi a ga Umar kuti, sha fatancan manya isar da hunto aliti, bayyanar ka ta ɗorar da zikiri da salati, masu san zance a cikin ka sun yi sukuti, cewa waye zai san ka ya zama alati, waye gaske ka bare ya ce kana bibiti, wanda ke san ka muradi ya shige jannati, wanda ko ya ki batun ka zai shige lazzati, zahiri shi ya kira ka sahibul faidati, batini shi kuma ya kira ka ainihin zati, faruwa ko cewa kake da kai haihati, Shehu ƙarshe ita kan kira ka abin zati, madadin nasa babu kuma dogaran nuka samuwar fada kuma gangarar kuma sahibul hauka ya hakikanin ayati, dole ke yi wa zahiri ka dai tuwar madadati, kai ka daina riƙe Shehu sahibul faidati, kai ka daina sani a cikin shiru ko sauti, rayuwa a cikin samuwa ta zama bauti, mutuwa a cikin shiru ta kira ta yati, ta gaishe ba zai gudu cikin faidati, kan zabar ɗan Usmanu sahibul abayati, wanda mulkin sasan wasu mai malakuti, nasarar mai nasara musu adam kasalati, zantukan mai dora isar da kuntuwa aliti, sannu sunan mai yawa sai tuwar mai saiti, wanda ke bara bakansa ba shi da ɗaki, Allah ya yi alƙawari sai yi jirgin lati, dole in an yi saba cikin jihar karfati, dole ne kafin a zauna a yi wani yaki, fatiha za ta cika da an cire basmalati, mai shiru a cikin shiru yanzu ya daga sauti, zan cika ya kaura suna a yin jiyati, ga zabura hannun mu ne sai miƙati, shi ko Qur'ani ya haɗe su kan lurati, Shehu shi ne fata matattarar kalmati, Shehu suna shi ne ya zama lokacin kuti, shi magogin kai ce yake cikin abarati, shi mafi ne shi ya sa da mai gizo bati, shi basiri da kuli ya kore da zulmati, garkuwa sai da kamar jire illati, sai uba ga bakina na sahibul auqati, shi ya nan da nisa cikin Ba ta da baiti, la ilaha illallah, dubu dubu na salati, dan nake so da tsaya da karkari a bayati, wanda na yi wa farha masayi da aukati, na da Umar Rabi ne ya tsaro baiti, ko ka ce ka ga lafiya dan musalati, ko ka ce ka ga lafiya dan musalati, ko ka ce ka ga lafiya dan musalati, ko ka ce ka ga lafiya dan musalati. Wani ko ka ce ban dace ba, aka bari yiwuwa ban saba ba, da fitowa ki ba na kwanta ne, ko da yaushe bai san ƙwace ba. Na kaza ka kaza inuwar hutu kai ne inuwar wace yau ba, da fitowa ki ya aiki haƙi, na riƙe ka ba zan yi nadama ba. A madon farko ka ta cancanci da kai ake da zuwa ba yau ba. A duk da ɗayar wa na da rai da kalmi kai ne zaɓi na.
Hakikar
Komai tana cikin taka, tabbatar al'amura suna hannunka, mantuwa ita ke sa ake tunaninka, ka tabbata ko ake gani a giwanka, cikin kwatancen gadarin ka don mantuka, san ka nisanka, ka kuranka. Kula da siffar ka tana cikin sifofinka, ashe ka suna ya san maka ya sunanka, muna fahimtar zatin wanda cikin naka, ashe ka kowa kiwo yake a gonarka, kamar miyau sai ta zama kamar taka, hakan ka damanka shirin ka gonarka. A lafiya hujjatu babu wanda ya san ka, a lafiya shamsu da aiki kamar mun baka, ashe dukan zamanai suna cikin naka, cikin sanin kashe masana kamar doka, hakikanin nauyi ya wuce batun ɗauka, in har ina ne ka wurin gudanarka. Kusan ka tausayi ka ce ka kare nisan ka, ka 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 shi ka zo a ƙarshen ka, ka nemi rabin a gaba da ke wuya shakka, ashe ka nan ne shi ne kawai ka gano ka, ashe ka farko ba ka sai ya gano ka, ka tada kayan ka, ya gonarka. Kakan tunani bai sa san makomar ka, kakan gani bai sa wa gani ya hango ka, karin sani bai sa wa sama haskenka, mai bibiya ya kwance ma a cikin sarka, da kan wani soyayya ta shi na ɗauka, na ji da na ganka, na bi ka na baka. Dan dogarin nan wasu zantuka cikin waƙa, jirgi ya ce kowa ta sani ba ta san ka, in ba ta san ka ba to shi ta ji kunjinka, na yi na kuma gano kan ta kallon ka, ba wanda bai fatan shi a cikin mashayarka, wurin da iskar ka ilma a ka. Kogin da ta yi gudun da ya san mashayarka, bayan shari'a tuwon sansani ya zo banka, sai dai sanin girman shugaba matakinka, kankan masanya ta zashe babu tsararka, sai shugaba da rubar babu wanda ya fi ka, kai ne ka zam taska so ne mutanenka. Daidai saka cikin kasaba na mantoka, sai na suluki na in fahimci girmanka, sai dai ta zanki dai in fahimci koranka, sai ka bace mani ba na ganin alamunka, ka sanar da ni kai na domin in fahimci ka, in gane ƙarshen ka, in san mafarinka. Ba wanda zai isa sai ya zama muridinka, ba wanda zai gani sai ya tsaya a bayanka, ba za ka tantance ka su bai ka ta sunanka, ka tattare kowa ka saka a kowarka, mun gode Allah mai na cikin naka, san ta bar doka kaya don bauta. Kamshin sanin Allah yau yana a ƙarshen ka, ka tace kowa bai san yana da sawunka, ka bayyana da hakikan na ba cikin naka, ka ga kowa ko wasu da ba neman ka. Yana yaƙin nema yana cikin naka, kallon sa kallon ka ya san makaranta. Lambar yabo dole akwai wanda ya fi ka, Mai barka, ina wallahi ba batun saka, ruwan farko babu wanda zai shuka. Ka kashe ruwan shi ne yake ta gaishe ka, na san sufofinka, na gane sunanka. Alƙawarin soyayyar ka ɗauki na ɗauka, ba na ganin wani wallahi Shehu bayan ka. Kuce kuce komai na bide shi na baka, dukan abin da ka zartar muradi na ɗauka. Kamar yabo shi ne wanda za a dawo ka, na kanka ranar ka wallahi ban shakka. Sirri sama a cikin sirka da sirka, na kalwala hakikar sifar ka zanganka, cikin guda cikin koruwar ka na jika, sun kabiru ta kogin sanin da na sanka, kai ne na dangan rana da shafa haskenka, tilas a ramo ka wajen shan. Wasu sun samu ko amma kuma sun makara, duk mai bar shari'a ku ce musu ya makara, mai kuma na farma dai ya cuta mana ya jira, dan gamsi gagara ta kan samu da gagara, mun sanya rayuwar mu kun hasken rayuwa. Sarki ya gina da fadar bankin zuwa, na alƙawafi da sanni shi ne zai saduwa, mai cutarwa da sanni shi zai zama garkuwa, mai da hasadar ku fara sauyin rayuwa, alƙawarin san kashe iko ne kawowa. Sannan su kuma manyan manyan 'yan duniya sun ya da uban Muhammadu ke musu rayuwa. Sanya shiru shugaban da ke sa bai ya gudu. Babban jirgi da sarki alawa yi. Shasamar mai gidan ubai Abdul Ahadu kai ne za ku yi shewa alƙiblar rayuwa. Kai wayar da ya ya zanta mana ya yake bayan sautin gidansa mu kuma sauti muke ba kowa wanda gausu tin ta maganin yake shi ne daidai da ka bisa daidai muke duk wanda ya samu sun kai da rayuwa. Tudu da kwari, goban mu da Shehu ya zama mana babban sani, neman yardar ka Shehu yau shi ne kaddari, duk wanda ya da kira yau ya cika sasari, wallahi ya Shehu na sarkin kiyawa. Ni dai nuni nake ta yi a gurin yan uwa, mai ladabi ku kora da filin ku da koyuwa, da ganin girman ka ne ake ganewar ruwa, bayan ku da gaske sun fi gausi ba yaurawa, ko mu bi sauyin su don mu samu da nutsuwa. Waye gida duniya ta amsa ba jinkiri, waye ya fitar da rayuwa a cikin sasari, waye ya kawar da wahaloli ba jinkiri, waye ya jinkiri masoya da haƙuri, an kara wuri da kungiya kan faruwa. Shayi ƙona ciki ba ba a bisa mini, sarki mai mai da babba take tsarkan gani, ba a na farkashin mai sa masana jini, dan ka maganin duka cutar zamani, ya yi mana kamuwa sanyawa da zuwa. Sirrin baitukan yaban da gaba husiri, ba ni muhabba da kansa ka ruhin mushiri, alamarin gibiri ba kala mini waziri, domin wannan fakiri mai ta damuwa. Tana cikin ka shawu shi ne hirar maza, kai kawo a cikin ka shunin kai na isa, sarkin ƙaunar ka bai riga dai mata maza, mai amar ke nufi a komai ya'yan maza, ba ka da farko ka nisa da yawa demuwa. In an ce shehu ya bari shi kenan kuma, in an ce shehu ya yi ba zancen girma, burin kuma kwaikwayo kai a shaƙi Ibrahim, saƙon kamar ya ga mai kansa da ba ba wanda ya same ni shehu ya yi babban sarkuwa.
Gagara da kauci kika dogara, fatiha ce sanadin ziyarar ga annabi. To da shehu kike yin abin da kika so mu sani, ashe da an ganki an ga gausi ba ki ni cikin darajoji fatiha, ba ku je mini na sani samun malaka sirri an yi
Fatiha kin gagara da kauci kika dogara, fatiha ce sanadin ziyarar ga annabi.
Ya ga ta fara hakima a kogin sauƙi nutse, fatiha ta zama tattara wa alaƙar zai, fatiha ta ta ga kafatar makiya ta gaze, safina tilkin da ina kan karze.
Fatiha kin gagara da kauci kika dogara, fatiha ce sanadin ziyarar ga annabi.
Ai ashe girman fatiha ta faɗin duniya, ita ta zama ta ki sai ta da Najeriya, ina ne ne ba ki sai ta faɗin duniya, kari ba ala kula kure ba ya gungun.
Fatiha kin gagara da kauci kika dogara, fatiha ce sanadin ziyarar ga annabi.
Sai fatiha kin zarta tilba kawai daura ya hau kan gangar ya ba da ta zo a kan kyakkyale biya biya a kullum hakimu sunukin kyashe sai gida ya zama jazzari.
Fatiha kin gagara da kauci kika dogara, fatiha ce sanadin ziyarar ga annabi.
Ya fatiha maka yi kishi ya ba mana halin gida, karama dai sarki sai ina ta zarta ka a bani da gausi ashe fatiha biyar ba duka biyar ummul khairi kin zama min
Fatiha kin gagara da kauci kika dogara, fatiha ce sanadin ziyarar ga annabi.
Kai ashe ƙaramin lamari ake boyewa daga da ƙarya ba ta da ma'ana yan mata duka fatiha kudur da kai kice yankan bambaka saboda buwaya ta haidara jikan annabi jikan annabi.
Fatiha kin gagara da kauci.
Gani ko ka ce ban dace ba, aka bai ruwa ban saba ba, na mutuwa tuma ba ba ta ne, ko da yaushe bai san bashi ba. Daga ba ka kira inuwar hutu kai ne inuwar ba ta yau ba. Na mutuwa ki aiki na ki, na yake ka ba zan yi na dawa ba. Amma don farko ka tantance da kai ake ta zuwa ba ta yau ba. Farko ka kai ruwa da ina da rai da kalmi kai ne zai na. Wadatar komai abada ne zaki ba sai ne ba. Mutuwar ka cikin barha ba ta sa da so ka ba za da duniya ba. Ya mutuwa da bai babban suna gurin ka ba zai sa a fahimta ba. Ya kullum ƙofar saduwa da shebul ruhi ba zai canza ba. Ya kai saka kaka nan ka ta ba cikin ka ba za su ji riba ba. Ya faɗa da faɗa da kauci ba da kai ba zai zama kai ba. Mai nufan tarwa da kasantarwa da shirin kanki da ba da wakilai ba. Ina kiran ka da sunan nan naka ba zan kira ka da shi ba na amsa ba. Idan ka zo a kare Allah shi ba ka faɗa faɗa ba ta yau ba. Shi kawai shi ne rigar manya, a ba za a fahimta ba. Da ake nema kuma ya ce duk jini ba zai hana yawo ba. Da suke ka ba su kira ce abada ba zan yi tsiraici ba. Rayuwar ka fito ka alhali ba za a ce ba zan yi saurayi ba. Jin Ali ba, da tsoro a kan da kai ba yau aka fara ba. Mai za ta da sifar ka sun da bai saba wa fahimta ba. Daga nake tasiri a Ahmadu sun da ba ƙaramin suna ne ba. A kan kai da rayuwar ta dukkan ƙoƙarin su ba za su fahimta ba. Daga nake komai tuna wanda san ba ba kure ba. Da saka labar Allah ya al'amarin ba ɗan ƙarami ne ba. Mutunci na ba zan kira shi a ce mutum ba. Daga mabambantan siffofi sunan ka Ahmadu ba zai canza ba. Da sunan Ahmadu, da jina Ahmadu, da jin gani ba ba zan koyi ba. Ya jiki mai kwara da kansiya ba irin ka ce ba ka amsa ba. Da saka Ahmadu ya yi wa banda ce, a duka ba zan daina ishara ba. Ba ka kai ya baiwa mana ta, ka saba za ka bari a yi so min ba. Wallahi Ahmadu bai taɓa koyan ba, a zahiri ba Ba ƙarami ne ba, ashe da kai ne ko ba ta mutu, kai ne makullin ba ƙarya ne ba, ashe da kai ƙarami ka zama babba, ba za ka kusa ba zan kure ba, ashe da kai bayi ka zama da san ka take komawa ba, ashe da kai ba ke kaucewa da gaskiya ka fito ba su kai ba, ashe da kai makiya ke karewa, ba za ka ba ma ka sanar ba, ashe da kai masana ke ganewa, abin ba za a sani ta misali ba, ashe da kai ke buɗewa, ya samu komai ba da hukuma ba, ashe da kai tafiya ke ɗorewa, idan ka ce ba za a bi sama ba, a lafiya mai kauce samaniya ce ta kare. A lafiya mai cewa ku yau wai tsaya mana nufa kai nufa, ina da bin cuta wani kai jiki, ina da kai ba za ni shaka ba, kai da ke tafiya, in zan fita da kai nake dawowa ya ba. A mafi dole wanda saboda kai ba sai ba za mu ci riba ba, shari'u ba shi ne ya sanar da ni a cikin sha'anin ka bi duba, da cikin dinga ya ba maka dai ba, da cikin dinga ya ba maka dai ba, da cikin dinga ya ba maka dai ba, bai wasa a cikin ka da zan ba, saboda ɗan ka ta ba wuri min duk abin da na so ba cikin ba, saboda sirri sirri da tsoro da biya buƙata ba da takaita ba. Na bashe mai ilimi ya
Na godiya kuma ba zan daina ba. Allahumma salli ala Muhammad al-Fatih wa al-Fatih wa هادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.